Human is on most of the list of things to worry about from science, along with behavior control and genetic engineering.
Baya cin abinci, baya bacci, bai damu da komai ba sai abin da aka sa shi.
A Duniya, the most crucial elements of civilization profoundly depends on science and technology. But the unfortunate thing is whenever science makes a discovery, the devil grabs it while the angel are debating the best way to use it. A Duniya, the strength of a strong man is a prideful man. But the unfortunate thing is that strong men do not remain strong. A Duniya, revenge is an act of passion, vengeance of justice. Injuries are revenged, crimes are avenged. A Duniya.
Sai yanzu ka dawo?
Sai yanzu na dawo.
Ina ka kwana?
Me ya shafe ki?
Ina son ku sani Kamal ba yaro ba ne, duk inda ya je zai iya dawowa gida.
The gigantic production company, Al Rahuz Film Productions, takes you to the next level with a science fiction movie, A Duniya, starring
Ka sani.
Ibrahim Maishunku as never seen before. Ever scintillating and sensational Bello Muhammad Bello.
Sai kowa ya shaida kai ɗan gata.
Tahir Muhammad Fage.
Tabbatar maka da cewa zan kafa tarihin da babu wani gwani duniya ya kafa.
Tijjani Faraga. Rabiu Rikada.
Akwai matsala babba.
Fati Musa and lot of others. A Duniya, Hamisu Haruna movie. Producer Rabiu Haruna. Screenplay Yakub M. Kumo. Assistant Director Ali Gumzak. A Duniya, directed by 2013 AMA Award winner Geoffrey Galadima. A Duniya. Rush and grab your copy before it's too late. A Duniya.
Malamai lafiya na ga ku ƙungiya guda?
Mun zo akan magana auren Khadija. Kuma in kan lura ga zo da jama'a ta kawai ko yanzu mu a shirye muke a ɗaura aure.
Ba kai na ga hotonka ana talla ba?
Kin ga ma ba ni kaɗai na zo ba. Jama'a ta zo idan kin amince yanzu yanzu nan sai a ɗaura aure.
An taɓa yin aure kamar auren akuya? Babu wanda aka gaya haka kawai sai a ɗaura min aure.
Da ka tsaya tun farko an yi auren nan ka sanya wasa, gashi yanzu ka yi sakaci, Allah ya mata rasuwa wata.
Wa inna Allah ya ji kanta kawai.
Idan za ka bani biliyan 100, motoci 70, haji duk shekara, umra duk sati, ba zan aure ka ba. Ba zan aure ka ba.
Dan Allah ki tsaya, ki taimaka ki aure shi. Ki taimaka ki aure shi.
Ki ji kanmu. Ku gaya mishi ya daina bina, saboda ba zan iya auren mutum irin shi ba wallahi. Ku can ka je ka nemi gwanjon 'yan mata irin ka, don ni ba shashasha bace ba.
Kiyayen aure ka. Ko kai kaɗai ne namijin da ka rage a duniya, na gwammace na zauna haka har ƙarshen rayuwata.
Haidat Productions, kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo da suke gabatar muku da shirye-shirye masu ma'ana da tsari. Mai farin jini, mai farin jini.
So nake idan ka cika mayaudari, ka je yanzu ka zo min da zuciyarta a hannu.
Ka ci amana ta, ka zalunce ni, ka haɗa ni da iyayena, ka rena mana hankali. In Allah ya yarda sai ka ga ƙarshen ka.
Ke ko me ya faru tsakaninki da shi kike mishi irin wannan alkaba'in haka?
Ki bari in ya faru akan ki kya gani.
Kura tandun kwalli a ciki, fidda mashinsa domin adanta tsantsarere tsararre. Sha'ani ne ya kawo talla da baje zaurukan bajinta. Mai Farin Jini, Mai Farin Jini, sabon shirin da suka tsara suka kawo muku shi domin kallon nishaɗi.
Salama salama farko na yi miki ɗan mata, dan na yi shiri na da zato zaki min gata, ƙauna har da sona kike ban hali na ki faranta.
Karfin halinka ashe ya zarce a masanta. Ka tuno abin da ka yi mini a baya na gina manta. Ka ce da iyaye na zaka zo ka kashe wayarka.
Barki nake nema.
La la la, ba zan yi ma ba.
Na canza halina.
A'a, ba zan aminta da kai ba.
Mai Farin Jini, Mai Farin Jini. Jagoran shirin Abubakar Bashir Mai Shadda. Shirin Nazir Dan Hajiya.
Ki mini kallon so na idanu ko a fuska a kallo dubi mun yi kamanno majiran so a fadar ki lallai za ya zauro.
Ƙoƙarin ka nake kallo saurayi sannu sannu. Ganga bakin ki da zaki lallai zaki magano. Ka iya tsari amma a kaina ba za ka yi tasiri ba.
Barki nake nema.
La la la, ba zan yi ma ba.
Na canza halina.
A'a, ba zan aminta da kai ba.
Mai Farin Jini, Mai Farin Jini, Mai
The world wants to work out on the silence.
Ga ijai.
Ashiti's voice did decrease. So obvious.
Da kai yake, da kai yake, wallahi da kai yake, da kai mu da yake, da kai yake.
Mai Farin Jini, shiryawa Uzi Concept, ɗaukar nauyin shirin Abba Miko Ya Kasai.
Yau ma wankin hulan zai kai ni dare ne? Ya zama dole in canza direba. Muda, shi ne ko wanda nake baki labari wanda zai kai kuɗin gaisuwa na gobe.
To ai ma shine wanda nake faɗa miki a satin nan zai kawo kuɗin aure.
Ba da umarni na Ilyas Abdulmumin Tantiri.
La ga miloniya nan.
Mai Farin Jini, sai kun kalle shi ku gane tsarinsa. Mai Farin Jini, shiri sabon tsari. Ku mallaki na kallon tsarinsa don inda yake labarin kaɗawa yana nan.
Ba na tsammanin a duniya akwai 'yan uwan da suka shafi kamar ni da ke, Nazifa. Idan ina so ki sani cewa an daɗe ana rabuwa tsakanin 'yan uwa, kuma an daɗe ana zaman tare. Don haka sai mun yi haƙuri.
Ni na saka rayuwarmu a cikin ruɗani. Ya Abdul. Ya Abdul.
Duniya nan da yake gani, kowa yana zaune akan sirrinsa. Da duniya za ta ce kowa ya tashi, to wasu wallahi ko akan titi ba su isa su yawo ba.
Kai mana shiru bayan ka watsa mana ƙasa a ido, ka nuna mana cewa kai ba ɗan halak ba ne, bayan alhali kai ne misalin tsintacciyar mage da bata mage.
Banza sha sha.
Ban gane me kike so ka faɗa ba.
Ki kwance zane, ki nemo wando ki sa, ki cire kallabin ki nemo hula ki sa, saboda na lura da cewa ke ba mace bace ba.
Idan aka ƙi ka, sai ka faɗa ruwan zafi ka fito da ƙyar, amma a jikata da ƙura.
Bari in buɗe fuskar tabbatar ko
Shi ko mai arziki ko a kuwara ya sai da ruwa. Babai International suka sake bakuntar ku ta wannan siga. Abdulmalik.
Zan tafi, amma na tabbatar da wata rana dole zan dawo in gaida iyaye. Idan su za su iya rabuwa da ni, ni ba zan taɓa iya rabuwa da su.
Ya kamata ka canza halinka don wata rana kana ji kana gani za ka rasa hanyar cin abincin.
Abdulmalik.
Assalamu alaikum, sallama ne muku. Ni Abdulmalik sai godiya zan muku.
Ke ɗaukan na arewa ya kai ya kudu, na yamma ya ɗauke shi ya canja masa gun kwana. A kwana a tashi a yi dare kuma a yi rana, yau na ga iyayena.
Abdulmalali, barka da zuwa, sannu da sauka. Lali da farin haske.
Mun gode buwaye. Allah mai zafi mai sanyi.
Allah hayyul qayyum.
Murnar da muke yi.
Abdul Maliki ya dawo.
Mun ganka masoyi, duban ka muke yi, gashi ka kara farin haske.
Abdulmalik da san jama'a ga kaifin tunani da kyautatawa abokan hulɗa, sai dai kuma kash, rai bai huta ba.
Matsalar ta kenan guda ɗaya, bata san darajar ɗan adam ba.
Kai malam, tsaya.
Yanzu hajiya ni kika mara?
An mare ka, ko za ka rama ni?
Daban da amare ni tun ina ƙarami hajiya, sai yau gashi an wayi gari kin mare saboda tsananin tarin dukiya. Me yasa ka mare ta?
Saboda ta mare ka.
Labari da kuma tsara shi Yakubu Ɗan Kumo. Shiryawa Abba Abubakar Babai, ɗaukar nauyi Mudassir Ɗan Baro, ba da umarni Alugwamazak.
Umma, kada ki manta, ko babu komai kin goya ni a bayanki, kin wanke min kashi da fitsari, na hana ki bacci, na hana ki sukuni. Babu wanda ya saya hana ni da in kira ki da sunan mahaifiyata. Dole zan ci gaba da miki biyayya har ƙarshen rayuwata.
Mummunan mataki nake so a ɗauka.
Abdulmalik.
Salamu alaikum. Mamu, alaikum. Bismillah, zauna yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Yaya gida? Alhamdulillah. Ka ga musu yanzu. Kasan Sokoto tana da nisa. Daga Sokoto zuwa Kano akwai tafiya. Shi yasa muka yi dare.
Gaskiya ne.
Ina fatan dai babu matsala.
Babu wata matsala Alhaji. Bayan tafiyanka dukkanin abin da nake buƙata shi ake yi min. Har kaya ma aka kawo min aka ce kai ne ka ce a bani.
Alhamdulillah. Na tuwo ma da raba Sokoto. Kawo ruwan bakon nan. Ke, kike mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafarki nake yi ko da gaske ne?
Zauna. Ba mafarki ba ne.
Ya aka yi ka zo wannan gidan?
Abubuwa da yawa sun faru kafin zuwa na gidan nan.
Salisu, abin da ya sa na ce ka zo. Magana ce nake son mu tattauna akan Fauziya.
Fauziya kuma? Me kuma ta yi yaya?
Na fuskanta yarinyar nan aure take so ta yi ta huta. Shi yasa na yanke shawara zan mata aure.
Gaskiya ne. Ai wannan duk abin da kai ya dace yaya. Tunda dai Fauziya ta dawo hannunka. Sai dai ina so ka sani cewa sai ka yi kafa kafa da Fauziya. Domin ba dole ba ne ta karɓi dukkan irin zaɓin da za ka yi mata. Saboda yadda Fauziya ta zama 'yar zamani, ba dole ba ne ta karɓi zaɓinka.
Ita ta yi zaɓi da kanta. Ta ce ɗan makarantar su ne. Kuma na yi mamaki yadda suka shaƙu da ita. Ta ce a nan Sokoto yake.
Shikenan. Idan aka sa lokacin auren sai a sanar da mu. Amma har abada, har abada ba zan yafe wa yaran nan baya. Duk inda na ga yaran nan, kai, kai, a komai.
Bashir ya rasu. Allah ya ji kanshi. Ita kuma addu'a za mu yi mata, Allah ya ba da zaman lafiya. Salisu, me yasa kai a rayuwa ba za ka zama mutum mai yafiya ba ne? Duk musulmi ana son shi da yafiya.
Gaskiya.
Bai kamata ka dinga sa wannan abun a zuciyarka ba. Ka kwana da shi ka tashi da shi. Ba daidai ba ne.
Babban abun baƙin ciki na yaya, da har yanzu 'yan sanda suka kasa gano yaron. Sun yi bincike, sun yi bincike har sun gaji, amma sun kasa gano yaron nan. Kuma baƙin ciki na da ƙasar duk inda aka fara bincike aka ce maka ya ɗauki tsawon lokaci, bincike na daɗewa yana ƙara shiriri cewa yana ƙara shiriri ce.
'Yan sanda ko su nemo shi ko kar su nemo shi, ina son ka sa a zuciyarka cewar wajen shari'ar nan biyu ne, akwai nan duniya da kuma can lahira. Idan a nan duniya an ma shari'ar da baka gamsu da ita ba, to da gobe kiyama gwanin iya shari'a zai ƙwato ma hakkin kai ba.
Akwai wasu ɗan kayayyaki na marigayi Bashir da na zo da su, suna nan cikin buɗin mota. Yan rigunan da yake sawa ne da 'yan tarkacensa, takardu haka, sai a je a fito da su, suna nan cikin buɗin.
Haba Salisu, me za mu yi da kayayyakin Bashir? Bashir ya rasu. Mu yi mai addu'a Allah ya cika shi. Kayayyaki za mu iya ajiye su kawai don mu dinga tunawa da shi. Ita da wannan yarinyar nake so mu dinga mata addu'a Allah ya bata zaman lafiya gidan mijinta.
Gaskiya.
Kawunki ya faɗi min cewa mahaifin yaron nan da kuka haɗu da shi a can ya je ya same shi a gidan abokin shi da suke shawara kuma ya ba da ke. Wai ni shin ina kika haɗu da yaron nan ne? Na ga kwata-kwata zamanki a garin bai fi wata 1 ba, Fauziya.
Allah ne kawai ya za mu haɗu. Tare muka yi makaranta da shi, kuma daman shi ɗan garin nan ne. Wanda yake yawan kira na a waya har ranar na gaya miki na sallama da ni.
Ayyo, to Allah ya ba da zaman lafiya.
Alkawari, alkawari, alkawari.
Kawuna yana shirin yin abin da nan gaba ina tsoron kar ya tada hankula.
Ban san me yake hange ba, amma ina tsoro.
Me yake shirin yi?
Yana son ya aurar da ni.
Ya aurar da ke? Gawa kuma?
Ga kai mana. Akwai kuma wanda ya fi ka ne?
Amma fa Fauziya, ya kamata kawunki kafin ya aiwatar da wannan abin, ya kamata ya yi tunani. Ya kamata ya yi tunani sosai domin kin ga yadda mahaifinki yake kallo na. To ya kamata a ce ya yi zurfin tunani kafin ya aiwatar da abin da yake so ya aiwatar.
Ni ban damu ba Mahmud. Gwamma a yi auren, kuma me zai faru ya faru. Amma dai na san a tarihi na taɓa aurenka.
Ƙwarai kuwa, za ki yi tunanin cewa mun taɓa yin aure tare da ke. Wataƙila ma har za mu samu haihuwa. Amma bayan an kashe ni, za ki dawo duk lokacin da kika kalli ɗan, za ki tuna da ni kuma hakan zai zame miki damuwa.
Ba za a kashe ka ba Mahmud. Tunda baka kashe kowa ba, ko za ka mutu ba dai ta hanyar kisa ba.
Fauziya, dole sai na shiga hannu. Kuma laifin da na aikata dole sai an kama ni, kuma sai an kai ni kotu, kuma hukuncin kisa ne a kaina. Amma fata na shine a ce kafin in mutu Allah ya sa ki zama matata. Wannan kaɗai ya isa ya sa ni farin ciki don na san na samu babban rabo.
Don Allah kawai a bar wannan zancen. Yau kawu zai je Sokoto a sace, kuma ya yi min magana akan cewa zai je ga iyayenka. Wataƙila ma idan zai dawo, ya dawo da su.
Kai, amma wallahi na ji daɗi dan zan yi farin ciki sosai idan na ga iyayena. Su ma kansu za su yi farin ciki idan suka san cewa ina nan da rai ban mutu ba. Kuma idan kawun ke min haka, gaskiya ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
To Allah ya kawo su lafiya. Bari shiga ciki kar Umma ta neme ni.
Amma kin san akwai abin da yake bani mamaki. Ina mamakin cewa har yanzu Hajiya bata san cewa ina cikin gidan nan ba.
Tunda nake gidan nan, Hajiya bata taɓa shigowa ɓangaren baƙi ba. Kuma ko da ma ta ganka, ai bata san ka ba tunda bata taɓa ganin ka ba.
To, a shiga gida lafiya.
Sai an jima.
Alhaji, wannan labari da ka ba mu yana da matuƙar ban mamaki. Yanzu gudun da ya yi ashe gidanka ya je? Gidan uban yaron da ake zargin ya kashe?
Yana gidana.
Allahu akbar. Amina, kin ga yadda Allah yake ikonsa.
Alhaji, dan Allah, ni dai ina so in ga ɗana. A kawo min ɗana ni dai in gan shi. Ka a zo a kama shi, mu rasa ganinsa. Dan Allah Alhaji a taimaka min.
Ina so ku kwantar da hankalinku. Muna bincike a hankali har mu gano su waye suka aikata wannan kisan. Idan muka gano su, to sai in fito muku da ɗanku Muhammadu. Ba wancan ba wannan bace ta kawo ni ba. Alhaji, ina so in sanar da kai. Idan ka amince a turo a ɗora yaron nan aure.
Alhaji, gaskiya Alhaji, ba zan goyi baya a yi auren nan ba. Saboda idan mahaifin yarinyar nan ya samu labarin wanda ya auri 'yarsa, kai, akwai matsala Alhaji.
Ina son ku fahimci yin dalili na yin wannan abu. Yaran nan suna matuƙar ƙaunar junansu. Rashin ba su wannan damar zai iya haifar da wani abu. Sannan duk taurin kan Salisu, ni baya yi. Kuma idan na aikata wannan abun, ba shi da wani iko ya tayar ko da daga baya ya sani. Akwai wani abu ne a ɓoye da yaran da suke son junansu. Kuma ina son ku fahimce ni, ina son a yi haka ne.
Ko da ta Allah za ta kasance a ce yaron ne ya aikata, sun riga sun fahimci junansu, ya riga ya aure ta.
Nadiya! Alhaji! Alhaji! Alhaji!
Haba hajiya. Haba. Hajiya.
Nadia. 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 Haba Nadia. Magana nake ta miki tun ɗazu, amma kin banza da ni kamar baki san ni ba.
Akan me zaka dinga min kira irin na wawaye a tsakiyar titi kuma na saurare ka?
Ki haƙuri Nadia. Wannan shine mafita a gare ni. Ko da na je gidanku ba za ki fito ba. Ba Nadia, ban san me yasa kika tsane ni ba.
Ban tsane ka ba. Ban taɓa tsanan mutum musulmi ɗan uwana ba. Amma kai na tsane ka ne saboda nacinka da bibiyata da kake yi.
Haba Nadia, amma kin san ba haƙuri akan so ko?
In ba haƙuri a kan so sai a ƙwato shi dole ko kuma a yi kokowa a kansa. Kaga malam, ka fita daga harka na ka daina bina akan titi. Kana ji na?
Nadia!
Wato Nadiya, idan har ina tare da ke, manta komai nake hatta kaina. Sai dai tabbas Allah ya jarabe ni da ƙaunar ki. Amma ko da yaushe sai in ji zuciyata tana faɗa min kamar ba zan same ki ba.
Me yasa ka ce?
Na kula kamar mahaifinki baya ƙaunata. Saboda duk lokacin da na haɗu da shi, idan na gaishe shi baya so ya amsa mu. Ban san me yasa baya so ya ja wani a jikinsa ba.
Ban san me yasa hankalinsa ya fi karkata akan Rabi'u ba. Burin aurensa da ni akan Rabi'u ne. Ban san me yasa ya amince da Rabi'u. Amma bai taɓa tambaya na ina son sa ko ba na son sa ba. Na tabbatar duk ran da ya tambaye ni ra'ayina, na gaya masa abin da nake so, zai haƙura da nashi ra'ayin ya dawo kan nawa. Domin ya san ina son abin da nake so kuma yana jin tausayi na.
Na ji. Amma ba kya ganin saboda Rabi'u yana sa manyan kaya shi yasa kowa yake ganin sa kamar wani mutumin arziki har da ma abbanki.
Bayan wannan ma, Abba yana ganin Rabi'u kamar ɗansa ne saboda babansa amininsa ne. Abba bai san cewa abokantaka ba ta haɗa soyayya ba.
Yala Nadia minti.
Ina ga ya dace ki je ki same shi saboda bai kamata ki ƙyale shi ta tsayuwa haka ba.
Ba inda zan je. Ka bar shi kawai ta tsayuwa a wajen.
Ki yanzu ya za ki?
A ƙyale shi ta tsayuwa har ya ƙige a wajen.
Zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Kubura! Hajiya Kubura! Ina yake ne? Ina ne take? Ina Najiya?
Ko sallama ga ban ji sallama ka ba Alhaji.
Ai ba ku so sallama na ba, inda kun so sallama na da ku walakanta umarni na ba. Tun da zan fita
Na haɗu da yaron nan ya zo anguwan nan. Har na dawo gashi a tsaye, har dare yayi yana jiran yarinyar nan, amma baki bata ta fita ba. Me yake ne?
To ai ban san da zuwansa ba Alhaji, ni ban ma san ya zo ba.
To ina take ita?
Tana ciki.
Nadia!
Na?
Kina ina ne? Biki san Rabi'u ya zo ba ne? Ya zo tun ɗazun kun kina zaune a waje kuma kina jin shi kuma ya aiko ya ce a kira ki, amma kin yi ki same shi akan me? Fita ki je ki same shi. Fita ki je ki same shi.
Gaskiya Alhaji, abin da kake yi ba ka kyauta. Kai ba a yi maka auren dole ba. Ya za ka takura wa ‘yarka ka ce sai ka yi mata auren dole? Me ribansa?
Riba ta kenan kuwa, na ba ta wanda nake so, ɗan amini na, kuma na sada zumunci tsakaninmu. Da wata riba ta wuce wannan? Riba ta kenan in kai ƴata gida na gari. In haɗa ta da Rabi'u, ɗan amini na ne. Na yarda da tarbiyyar shi da tarbiyyar da ya samu a gidan shi da kuma hankalin da yake tare da shi da kuma dangantakan da yake tsakanina da mahaifin shi. Kin ga na da zumunci. Shi ko wancan ɗan mace ne. Yaushe yaron da ya girma a gaban mace zai samu tarbiyyar da ya kamata ya samu har ya ce ya iya riƙe wata? Kai.
Ba Mariya ba ce ta kashe mijinta. Kwanansa ne suka ƙare. Bai kamata a ce yin haka ɗin zai zama hujjan da za a ringa hana ɗanta aure in ya nema ba.
Ke yake ganin hakan ba laifi ba ne, amma ni a wurina laifi ne. Ba wai mutuwar mahaifinsa ita ce illa a wurina ba, a'a, kowa ma zai mutu, ai duk mai rai mamaci ne. Amma tsawon lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauka ba ta yi aure ba tana zaune kuma ba ta wuce auren ba, wannan abin dubawa ne. Kuma duk mai hankali da tunani ba zai dai ɗauki ƴarshi ya sanya a hannun mace ba. Haba Hajiya Kubra, yaushe mace za ta iya tarbiyyar yaro ba tare da sa hannun ɗa namiji ba? Ai kin san ku ba za a samu nagartaccen ɗa ba, ba za a yi wannan da ne ba.
Kamata ya yi ka nemi yaron nan ka same.
Kar ki saki furta min wata kalma, Hajiya Kubra. Ya ishe ki, domin na ga al'amuran nan kina so ki zage a ciki. To ina mai tabbatar miki ko gawan Nadiya ne za a kai ta gidan Rabi'u. Domin can ne na zaɓa mata. Kada ki sake mai irin wannan magana.
Alkawari, alkawari, alkawari.
To sarkin naci. Dan Allah dan Annabi Rabi'u ka cinye.
Da zan cinye ki, da tuntun na cinye ki. Domin kuwa ina so ki zama a tattare da ni ko da yaushe. Nadiya, ki kalli ƙwayan ido na. Za ki ga san da nake miki a ciki. Ban ga abin tare yake da nasa.
Kai malam dakata. Kar ka yadda Rabi'u, ba na fito ba ne don jin kalaman bakinka. Na fito ne saboda tirsasa ni da mahaifina yi na fito gunka. Amma baka da sigar da zaka zagi masoyina. Don ban ga abin da mahaifina ke so a jikinka ba da ya tirsasa min sai na kula ka. Rabi'u, Rabi'u, ina baka shawara. Rabi'u, ina baka shawara kai gaggawan janye kalmar so a kaina. Idan ba haka ba kuma duk abin da ya faru da kai a rayuwarka kai ka jawa kanka. Ka ji abin da na faɗa maka? Ka ji abin da na faɗa maka, Rabi'u?
Haba, Alhaji Habibu, ai ni ban san abin da ya kawo ku ba kenan. Da na san wannan ne abin da yake tafi da ku, wallahi da ban wahalar da ku ba. Ai ni da na biyo ka har gida. Ai wanda zai ba da shi ya kamata ya bi.
A tuwon girma ai miyan shi nama. Alhaji Isa. Ai wanda yake neman aure shi yake bi, ba wanda za a ba ba.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, wannan magana mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ba tare da na ɓata lokaci ba, ga dukiya aure.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To ni ina ga tun da har an yi haka kuma an kawo sadaki da dukiyar aure, to gaskiya ba na son wannan abin ya ɗauki dogon lokaci. In son samu ne, in dai kuna shirye, tsawon wannan abin a ce wata ɗaya. Ba na son ya wuce wata ɗaya ba tare da an yi shi ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Kuma Alhaji Isa, ka nuna min cewa lallai kai aboki ne mai riƙon amana, kuma aboki ne sahihi na gaskiya. Sai mai fata Allah shi nuna mana wannan lokaci, kuma Allah ya sa a yi da mu.
Amin.
Yawwa.
Amin. Amin. To ai kai sai kai muna addu'a.
Nadiya, yau ma kuma baki ci abinci ba ko? Rabon ki da cin abinci ina ganin tun ruwan shayin da kika kurɓa jiya.
Ba zan iya cin komai ba. Ba zan iya ci ba. Ba abin da zai iya shiga ciki na, Umma. Ko da a ce na ci ma, amansa zan yi. Kuma ba na jin daɗin komai a duniyar nan. Na tabbatar da cewa mutuwa zan yi. Amma Umma, kafin na mutu ki gafarta min. Ki yafe min abin da na miki, Umma. Domin na tabbatar ƙiyayyar Rabi'u za ta bani ne dogon rayuwa ba.
Nadiya, wani lokaci mutum yana cin abinci ne ba don daɗi ba, sai don ya yi wa kansa maganin yunwa. Ina so ke ma ki ci domin ki magance yunwan da yake tattare da ki. Ki dubi yadda kika koma, Nadiya. Shin idan so cuta ne, haƙuri kuma ai magani ne.
Rashin haƙurin da zuciyata ta gagara yi da san Nasir shi ne ya tabbatar min da cewa na kusan mutuwa. Ina da gab da kamuwa da ciwon zuciya wanda nake fatan ya zama ajali.
Ki daina yi mini maganar mutuwa, Nadiya. Insha Allah Ubangiji zai cika miki burinki. Za ki auri Nasir.
Ta yaya? Umma, ta yaya?
Alhaji, ina so zan yi magana da kai.
To ina jinki, me ake ciki?
Ka ji tsoron Allah, Alhaji. Ka zama mai tausayawa akan Nadiya. Ka tuna fa Nadiya amana ne Allah ya bamu. Kuma zai tambaye ka akan ta ranar gobe kiyama.
Ke da Allah dakata, Kubra. Na kina son ki wuce gona da iri ne. Me ya danganta kanki ko halakanki da Nadiya?
Kamar yaya?
To bari maki gwari-gwari. Ba ki da wata dangantaka ko halaka ba da Nadiya. Duk ba ki kika haife ta ba. Oh, daga na kau da kai. Na ɗauke ta na baki riko na baki amana tun tana karama. Shine ke so ki man shishigi har ki nuna min me ya kamata in yi akan lamuranta. To kin ga, na fahimci kina so ki zaki kuma ki wuce makaɗi da rawa a cikin wannan lamarin. Ya ishe ki, kuma kar ki sake zuwa ma da irin wannan magana. Barin maki kankat, wallahi ko mahaifiyar Nadiya Asma'u ta dawo duniya. Wallahi, wallahi, kin ji na rantse miki su uku kenan? Ba ta isa ta hana auren wannan auren ba, ballanta nake. Haka kawai daga kara? Sai ki nemi ki saki.
Haba Alhaji. Gori za ka yi min akan Nadiya don ban aihu ba? To bari in rama abin da ka yi. Ko da ban haifi Nadiya ba, na tabbata idan aka duba jininta za a ga jinina yana yawo a cikin nata. Don kuwa na shayar da Nadiya har tsawon shekara. Kuma ka je ka tambaya, shayarwa yana haramta aure kuma yana halastawa. Inda a ce yau na yi aure a wani wuri na haifi ɗa, na tabbata Nadiya ta haramta a gare shi. Don kuwa Nadiya ‘yata ce. Ba zan ce ka biya nonon da na shayar da Nadiya ba.
Amma ina so ka sani, ba zan taɓa yafe maka akan irin cutar da kake mata ba, kuma Allah ma ba zai barka ba. Haka kawai saboda kana son farantawa abokinka sai ka dinga tursasa ma 'yarka. Shi me yasa bai matsawa ɗansa ya janye auren ba?
Dakata Hajiya Kubra, yanzu na fahimce ki. Ki ce dama ke kike zuga yarinyar nan take neman ta bijirce ma umarni. To ki sani wannan auren ba makawa sai an yi shi. Ko da ko za a ɗaura auren nan yau a kai ta a dawo min da gawanta sai ta aure shi. Kuma ki sani zaman wannan aure ta ƙarfi zaman auren mu da ke. Yau auren ne ya samu matsala. Hajiya Kubar, komai na iya faruwa da auren ki. Ki sani ni za a yi min zancen banza?
Alkawari, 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 zo ki riƙe min alkawari na ke zan riƙe ni ma alkawari, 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 alkawari.
Umma, ku taimake ni. Wallahi ba na son Rabi'u. Zan iya haɗiyar zuciya na mutu duk lokacin da aka tabbatar min da cewa shi ne mijina. Wallahi Umma, ba na son shi. Ba na son shi, Umma.
Ki haƙuri Nadiya. Wannan abin ya fi ƙarfi na. Ya wuce duk inda kike tunani. Kin san abbanki mutum ne mai kafewa. Sai dai ci gaba da addu'a ne da ke.
Umma, ba yi min adalci ba. Umma, yanzu abin da Abba yake ya kamata kenan. Ya hana ni fita, Umma. Ya hana ni tsayuwa da Nasir. Ya ƙwace wayoyina, ai ba a min adalci ba.
Ba za a yi maki adalcin ba.
Ka taimake ni. Wallahi tallahi Abba, ba na son na saba maka. Abba, kakka waye gari ka tsinci gawa na akan gado. Wallahi Abba, ban taɓa son Rabi'u ba, wallahi Allah.
Nadiya, ai ba buri na ki so shi ba. Ba na ma buƙatan ki so shi. Amma dai ki san cewa shine mijinki, ko da kina so ko ba kya so. Kuma ko da kamar inda na faɗa a baya, ko da za a kai ki yau, a kuma dawo min da gawanki a yau kin mutu, shine mijinki. Na riga na yanke wannan hukuncin kuma ba zan koma da baya ba. So kike yi in saba ma amini na?
Abba.
Ta ki jin wani magana daga bakin ki, tashi ki bani wuri tun kafin in karere yaki.
Alkawari, alkawari.
MC.
Hello? Hello Nasir.
Haba Nadiya, ya zaki mun haka? Ki san mahaifinki ya sa katanga tsakanina da ke, na kasa ƙarasowa inda kike.
Kuma kin san cewa ina ta gwada numban ki bana samu, ke kuma biki neme ni ba. Haba, ya kike so na yi da raina saboda Allah?
Duk wani halin da kake tunanin ka shiga, bai kai wanda na shiga ba, Nasir. Abba ya ƙwace wayoyina ga baki ɗaya. Sa'annan ya toshe hanyar zuwa wajenka. Yanzu ma wayan Umma na ɗauka, na kira ka da shi ba ta sani ba. Nasir, suna ƙoƙarin raba ni da kai. Sun sanya ranar aure na da Rabi'u.
Haba, haba Nadiya, ya Abba zai mun haka? Ya zai ɗauke ki ya ba wanda bai san darajar ki ba? Bari ki ji, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba zan iya rayuwa ta ba tare da ke ba. Nadiya, dan Allah kar ki bari a raba mu. Kar ki yadda abban ki ya raba mu. Ki san yadda za ki.
Ina cikin ruɗu. Ban san me zan yi ba, Nasir. Amma sai dai na tabbatar ko da za su kashe ni ba zan taɓa auren Rabi'u ba.
Kika, akwai abin da ya dace ni. Ya za a ki fito daga gida yanzu?
Nasir, baya bari na na fita ko ƙofar gida.
Haba Nadiya, dan Allah kada ki karaya, ki daure ki fito. Fito wannan shine kawai mafita a gare mu. Haba Nadiya, kukan nan naki shi yake ƙara kashe min zuciyata. Da za ki daure ki yi shiru gaskiya da yafi.
Ba zan iya ba. Ko da na yi ƙoƙarin hakan zuciyata ba za ta aminta ba. Ƙarfi da yaji fa yake so ya raba ni da kai. Har yanzu baba ma bai karaya ba. Baya so na. Baya jin tausayi na. Bai gane cewa idan ya raba ni da kai rayuwata za ta iya shiga matsala ba.
Sai dai ki mutu. Rabuwanki da shi ya zama tilas. Shi ɗin banza. Kai, ban maka shije ba. Ban maka iyaka da yarinyar nan ba.
Abba, dan Allah dan Annabi.
Ashe kai azzalumi ne. Ashe kai mashuci ne. Daga ganin fuskanka kai ko macuci ne. Tun da na duba cikin gidan nan gabar da yamma kudu da arewa ban ga yarinyar nan ba, na san ba wanda ya isa ya sa ni ta fita gida sai kai. Wannan shine wannan na ƙarshe da zan ma kar in sake ganin ka da ita. Kuma daga yau na sake ganin ka a gidan nan, duk abin da ya biyo baya kai ka ja ma kanka.
Abba, dan Allah.
Kai ma mu baki tashi. Zan walakanta ka. Macuci, mugu, azzalumi. Har ka samu lokacin da zaka zo ka fita da ƴana cikin gidana ba tare da izini na ba, har tafi ka ban sani ba. Ka jira abin da zai biyo baya. Mutumin banza mutum. Lallai ba ni wuri kubura, ba ni wuri kubura. Ki bari kashe yarinyar nan.
Ba ki mishi magana. Kuma zai kashe ni.
Lafiya me kai maka Alhaji? Menene haka?
Kamar ni a ce yarinyar da tana da saurayi har shagon shi. Ki sai na same ta. Ki bani wuri kashe. Ki bani, ki bani, ki bani. Hajiya, ki bani wuri kashe.
Kai haƙuri mana.
Dan me? Ba komai. Kin dai tura ta ciki ko? Ba komai. Zan shiga in same ta. Za a haɗu ne in sake ganin ta tare da shi. In sake ganin ta tare da shi. Za ki ga me zai faru.
Na faɗa ma yarinyar nan ba ta ji. Alhaji yana da taurin kai. Lokacin da ake irin wannan auren ya riga ya wuce.
Ina zuwa, wane ne? Alhaji Isa.
San da zuwa.
Yawwa.
Bari da koma kujera.
A'a. Ba zama ya kawo ni ba.
Me ya faru? Allah dai ya sa lafiya.
Kamannina da fuska na ya nuna maki ko menene ya kawo ni. Ɗanki Nasir yana so ya lalata min rayuwar ƴarta. Ba kuma zan yi.
Subhanallah.
Na yi mishi kasheji, na yi mishi kasheji, amma yaron nan ya ƙi. Duk wani mataki da zan ɗauka don in yi musu katanga tsakanin shi da yaron nan, yaron nan ya ƙi. To ina so ki sani, wallahi, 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 kin ji na gaya miki so uku, matsawar ba ki ja mishi kunne kin mishi kasheji ba. Dukkan matakin da ya kamata in ɗauka, zan ɗauka, kuma bayan na ɗauka, ɗakin shari'a ne zai raba mu da ke.
Subhanallah. In Allah da ma abin ba zai kai ga haka ba. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri. Kuma in Allah ya so ya yarda, in dai ni na haife shi, zan ja mashi kunne.
To ni na gaya maki.
In Allah da zai kiyaye maka yarinyar.
To na gaya maki.
Ka yi Ka yi haƙuri, Allah huci zuciyarka.
Akan me?
Wannan shi ne ake ce mai ɗan kuka mai jama uwarsa ji. Ina zaman zama na yaran nan zai je ya jaza min fitina. Allah ya kyauta. To banza. Haka kawai ka liƙe ma yarinyar da ba sa ƙaunar ka, ba sa son ganin ka. Sai ka ce ta kaɗai ce yarinya a duk duniyar nan? Kwai ta kaɗai ce mace. Saboda Allah ya yi ka kame da kanka mai matacciyar zuciya, ka tsaya ka mayance ma yarinya? To na gaya maka tun da wuri, wallahi ka fita daga hanyar yarinyar nan, ba kai ba ita, in har kana son zaman lafiya tare da ni. In kuma ba haka ba, wallahi za ka gane kuranka.
Haba Umma, duk yadda kike tunanin son Nadiya ya riga ya wuce nan. Kawai abin da nake so ki taya ni da addu'a. Na yi ƙoƙarin lallashin zuciyata amma na gaza. Tabbas an halicci zuciyata da son Nadiya.
Tabbas, ba taɓa sanin cewa kai soko ba ne, sha-sha-sha, mai daƙiƙiyar ƙwaƙwalwa sai yanzu. Kar fa ka manta, kai fa maraya ne. Tun kana ɗan ƙaramin ka, nake zaune da kai, na gina yi aure. Duk irin tsangwama da ake mu a cikin garin nan, ba wanda ban ji ba. Kuma na sa auduga na toshe kunnuwana. Duk dan saboda kai, na ƙi na yi aure ne, na zauna ina ta tarbiyyar ka, ina ta rairayan ka. Har ka kai manzilin da kake ciki yanzu. Sannan har ka ce kai ba za ka bi abin da ni raina ike so ba, sai abin da ranka ike so. Shin yarinya na wa ita kaɗai ce ƴar autan mata ce a garin nan? Ka sani Nasir, ba ni da halin da zan iya kare ka a police station, ballantana a kotu. Ka sani kai kaɗai ne nan da na mallaka. Yanzu ne lokacin da ya kamata a ce na ci moriyarka. Don haka ba na fatan ƙare rayuwarka a gidan yari. Na san abin da nake son ni ka yi min yana da girma a gurinka. Saboda soyayyar Nadiya ta riga ta shiga cikin zuciyarka. Raba ka da ita ba ƙaramin abu ba ne. Amma don haka ina so na don Allah, don Allah ka daure, ka daure ma zuciyarka. Ka haƙura karɓa musu yarinyar nan nasa.
Umma, zan yi miki dukkan abin da kike so. Amma dan Allah ki taya ni da addu'a. Kuma ki haƙuri. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin danna zuciyata.
Ke kuma Halima, saboda rashin adalci da rashin kirki irin naku, sai yau za ku zo wajena, ko in ce sai yau za ki zo da kafanki gidanmu?
Ni wallahi kin ban ma dariya. Wai an ce tabarman kunya ka naɗe ta da hauka. Ke baki ma ji kunyan magana da kika gaya mun ba? Haba, a ce wai gobe ɗaurin aurenki. Gaba ɗayan mu ba wanda ya san ɗaurin aurenki. Kin ɓoye mana.
Halima, wai da gaske gobe za a ɗaura min aure?
Ya ba zan yadda ba. Ga katuttuka sun bi gari. Gashi ana sanarwa gidan TV da gidan rediyo, ki ce wai ba zan yadda ba. Gashi kuma na zo gidanku, gidanku ya cika da mutane. Alamun ɗaurin aure gobe, ki ce wai ban yadda ba. Kina dai ɓoye mana ne, ko da yake ni ban san dalilin ki na ɓoye min wannan abu ba. Duk da dai na san ba son Rabi'u kike yi ba.
Halima, Ashe kin gano dalilina na faɗin haka. Ban san ranar da zan sadaukarwa zuciyata da Rabi'u ba. Ina ganin kan gobe ne kan zan mutu. Halima, tsoron kike ji. Zuciyata take harbawa. Halima, na tabbatar idan na kai dare da wannan bugawar zuciya, na tabbata gobe zan mutu.
Ki yi haƙuri Nadiya. Duk da na san ba san shi kike yi ba. A yanzu haka ma ina tafa miki da wani saƙo ne. Ya zo gida ya same ni. Ya bani saƙo akan na zo miki da shi. Allah sarki Nasir. Sanda ya bani saƙon da Nadiya na kawo miki, har da wani magiya ya mun. Ya ce in tabbatar na baki saƙon nan.
Halima,
Nadiya.
Ina fatan tunda Nasiru ya baki takardar nan baki buɗe ba.
Haba Nadiya, sai ka ce wata jahila. Tun da Nasir ya ban takardar nan, na ajiye. Sai da na kawo miki da kika buɗe.
Na gode Halima. Na gode. Na gode Halima.
Ba na tsammanin a duniya akwai 'yan uwan da suka shafi kamar ni da ke Nazifa. Idan ina so ki sani cewa an daɗe ana rabuwa tsakanin 'yan uwa, kuma an daɗe ana zaman tare. Don haka sai mun yi haƙuri.
Ni na saka rayuwarmu a cikin ruɗani. Ya Abdul. Ya Abdul.
Duniyar nan da yake gani kowa yana zaune akan sirrinsa. Da duniya za ta ce kowa ya tashi, to wasu wallahi ko akan titi ba su isa su yawo ba.
Kai mana shiru bayan ka watsa mana ƙasa a ido, ka nuna mana cewa kai ba ɗan halak ba ne, bayan alhali kai ne misalin tsintacciyar mage da bata mage.
Banza sha sha.
Ban gane me kike so ka faɗa ba.
Ki kwance zane, ki nemo wando ki sa, ki cire kallabin ki nemo hula ki sa, saboda na lura da cewa ke ba mace bace ba.
Idan aka ƙi ka sai ka faɗa ruwan zafi ka fito da ƙyar, amma a kata da ƙura.
Bari in buɗe fuskar tabbatar ko
Shi ko mai arziki ko a ya sai da ruwa. Babai International suka sake bakuntar ku ta wannan siga. Abdulmalik.
Zan tafi, amma na tabbatar da wata rana dole zan dawo in gaida iyaye. Idan su za su iya rabuwa da ni, ni ba zan taɓa iya rabuwa da su.
Ya kamata ka canza halinka don wata rana kana ji kana gani za ka rasa hanyar cin abincin.
Abdulmalik.
Assalamu alaikum, sallama ne muku. Ni Abdulmalik sai godiya zan muku. Ina goda buwayi Allah ahadu. Shi ke ɗaukan na arewa ya kai kudu. Na yamma ya ɗauke shi ya canja masa gun kwana. A kwana a tashi a yi dare kuma a yi rana, yau na ga iyayena.
Barka da zuwa, sannu da sauka, lale da farin haske.
Mun gode buwaye Allah mai zafi mai sanyi. To murnar da muke yi. Mun ganka masoyi, duban ka muke yi, gashi ka ƙara farin haske.
Abdulmalik. Da san jama'a ga kaifin tunani da kyautatawa abokan hulɗa, sai dai kuma kash, rai bai huta ba.
Matsalar ta kenan guda ɗaya, bata san darajar ɗan adam ba.
Kai malam, tsaya.
Yanzu hajiya ni kika mara?
An mare ka, ko za ka rama ni?
Rabon da amare ni tun ina ƙarami hajiya, sai yau gashi an waye gari kin mare ni saboda tsananin tarin dukiya. Me yasa ka mare ta?
Saboda ta mare ka.
Labari da kuma tsara shi Yakubu ɗan Kumo.